Da ɗan shila da waya a bakin masallacin Juma'a na Sharɗa. Ni na fara ne tun ina ɗan ƙarami haka, kaɗan kaɗan na yi, kuma yanzu alhamdulillah, masha Allah. Yanzu muna da kaji, muna da tsire, kuma muna sai da ɗan shila da sassu yadda kake so daidai gwargwado. Muna nan a bakin masallacin Juma'a na Sharɗa, jikin katangar ma. Kana buƙata muna kowane lokaci muna jiran ka, masha Allah.
Kimanin shekaru nawa ka fara wannan sana'a taka?
Akalla na kai kimanin shekara 20 ina jarrabawa, muna ci gaba da sabgogin mu, alhamdulillah. Na kai kimanin shekara 20 ina yin ta. Masha Allah, ci gaba na same daidai gwargwadon yadda Allah yake ba da sutura da yake wa dan adam sutura. Ina da ita, ina da iyali, ina da 'ya'ya, ina da mata, alhamdulillah. Daidai gwargwadon ci gaba da Allah yake bawa bawa, ni ma ya bani daidai gwargwadon iko. Kimanin guda biyar, kowanne yana zuwa yana neman abinci daidai gwargwadon yadda yake.
Wani hankali za ka yi ga sauran masu sana'a irin taka?
Ya kowanne duk mai sana'a irin tawa da kuma wanda dai kamancin kwatancin irin tawa ya kamata ya riƙa bata muhimmanci. Sana'a ka ita ce suturarka. In Allah ya ɗaukaka maka sana'a ka, ya sa maka albarka, sutura ce. A kowanne lokaci a shirye muke da yi wa Allah ko kuma muna cikin yi wa Allah godiya akan sabgogi da ya haɗa mu da al'umma, abokanan kasuwanci da kuma kwastomomin da suke zuwa sayan kaya a gurinmu. Kowanne lokaci a shirye muke da karɓar baƙuwa, har muna kaiwa. In kana buƙata ma, kana gida za ka iya waya a kai maka kayan duk inda kake. Allah ya sa albarka, Allah ya ɗaukaka su kamar yadda Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya ɗaukaka mu gaba ɗaya. Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu muhimmanci da daraja.